Za ka ce ba za ka iya ba, kowa zai iya samun alherin nan. Kamar yadda na faɗa a title na wannan bidiyo, mutum zai iya samun $50 ko kuma zuwa $100 idan har zai running update nan kuma zai bi steps da zan faɗa a cikin wannan bidiyo. Kafin mu shiga zuwa ga wannan bidiyon, idan wannan ya kasance zuwanka na farko zuwa wannan channel ɗin, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna notification button. Hakan zai sa idan mun yi sabon bidiyo ka samu. Sannan idan kuma wannan shine zuwanka na biyu amma baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe. Hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa da ci gaba da binciko mana update wanda za su amfanar. So kamar yadda na yi bayani, yanzu za mu fara wannan aiki gadan-gadan. So wannan dai wani sabon exchanger ne wanda da ka yi rijista da su, ka yi verification, za su baka $5, wato $5 kenan. Wannan sunan exchanger ɗin Bitpapa, wanda zan ajiye mana link na wannan exchanger a description na wannan video. Sannan zan ajiye link na group na update na wannan channel, wanda in kai joining za ka dinga samun update. Kamin nan mu saka shi a wannan namu kenan, a channel namu kenan, YouTube channel namu, za ka dinga samu. Wato wasu channel, wasu update ɗin ba sa jimawa, za ga dan sati 2, sati 3 sun yi casting, wasu ba ma sa kai haka. So wasu muna ɗan cin gajiyar su har su yi casting, ba mu samu mun ɗaura su a kan YouTube ba kenan. So but amma kamar wannan, insha Allah za a samu alheri sosai da sosai da shi. So da ka danna kan linkin, zai ɗan yi loading kamar yadda kuke gani. Sa'annan bayan ya gama loading, zai buɗe maka wata fiska kamar haka. Wannan wanda fiska ne na riga na yi login na ciki. So zan yi logout domin nuna mana duka step da ya kamata mu sani. So da zaran ka taɓa, zai kawo ka wani wuri kamar haka. So abinda za ka yi, za ka taɓa kan wannan alama ta sign up. So za ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, zai ce ka saka email, sannan ka saka password naka. So bara in saka email wa. So sai in saka password. Bara in ɗan tsaida bidiyon. So bayan ka saka password, sai ka danna wannan alama ta sign up. In ka danna alama ta sign up ɗin nan, zai tura maka verification mail kenan a email naka. Ka je ka yi verifying nashi kamar yadda kuke gani, "We have just sent you a confirmation email to your address." So za ka je cikin email address ka. Ba na so bidiyon ta yi tsayi. Allah dan uwa, da zaran ka samu wannan update, kar kai wasa, kai sauri da ka hanzarta saboda kai ma ka samu rabonka. Sannan ina tunatarwa da adana subscribe. Sannan magana da na yi na group, kowa ya tabbatar ya yi joining wannan group da na ajiye link nata a description na wannan video. So in ka shigo email naka, za ka zo ka zaɓi wannan email ɗin da ka yi amfani da ita. So kamar yadda kuke gani, ga message nasu nan. In shiga haka, ce "Please confirm your email address." So ga link na anan, ga wata link daga nan sun ajiye, wanda ita ne za ka taɓa kanta kamar haka. So saboda kai confirming email naka, sannan sai ka zaɓi browser. Kar ka yi amfani da application a gurin register.
Shiga nan account setting. A nan ne za ka yi verifying phone number. Bayan ka yi verifying number wayarka, sai ka yi verifying ID naka, wato za ka saka musu national ID card. Kaga daga nan ka zo ka saka phone number. Idan ka taɓa alama kamar haka, ka taɓa nan, so kana taɓa kai, sai kai ka inda za ka saka number waya. Zai kawo ka nan, sai ka taɓa nan, ka taɓa nan gudun kan Rashan nan, sai ka mai da shi Najeriya kamar yadda kuke gani. Sai ka zaɓi Najeriya, sai ka saka number waya a nan ƙasa. So idan ka saka number waya, sai ka danna save. Idan ka danna save ɗin, za ka ga wani kira ya zo kiran, amma number za ka kalla number ba na ƙasan nan ba ne, so ko Moscow ko Russia. So idan miss call ɗin ya zo, za ka ɗauki last four digit na number wayan da ya kira ka. So akwai box da za ka saka. So bayan ka saka, automatically zai wuce, zai nuna maka is been save. Sai ka zo kan nan ID shi ma, sai ka taɓa begin verification. After all, zai baka page na agreement kamar haka. Ka danna alama I agree, sai ka danna next, sai ka zaɓi ID. Ga ID a nan, wato ID card kenan. So sai ka yi clicking kamar haka. Idan international passport ne, za ka yi amfani da shi. In resident permit ne, idan ma driving license ne. So ka sa ka zaɓi ID, sai ka yi uploading na gaban ID nan kuma ka saka baya, sai ka yi next. So kana gamawa, idan ka yi verifying, za ka koma nan, za ka koma nan dashboard. Kana komawa daga nan, za ka kalla sun baka $5, $5 kenan kowane account. Su kaga account guda 10, $50 kenan. So sannan wannan dollar in automatic, idan kana so ka sayar da shi haka, muna siya a rate mai kyau. So za ka yi min magana akan wannan number waya na WhatsApp. Idan ka yi min magana, sai ka tura mana USDT, sai mu